Kun san dai idan batu ake na tangaran ko faɗi ka mutu, ƙasar Sin ce kankat. To yau mun zo inda ake wannan tangaran. Cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na yau, abin da zan nuna muku kenan. A wannan ɗaki ake sarrafa laka zuwa furanni. Ku zo mu je mu ga yadda suke. Ana gudanar da wannan aiki ne mataki-mataki. Misali, wannan yanzu haka tana samar da furanni ne kamar yadda kuke gani, ga su nan da dama. A nan kuma ana haɗe su ne furannin wuri guda ta yadda za su zama kamar kwandon furanni ko kuma in ce curin furanni. A nan kuma ana samar da ganyayyaki kamar yadda kuke gani. Ga ganyayyaki nan na asali a cikin ruwa, akan yi amfani da su wajen cire siffar ganye. Daga baya sai a zo a haɗa su a saka fenti har ya zama wani abu na ado. A wannan ɗaki ma'aikata suna zane-zane da shafa fenti. Ku zo mu zagaya mu ga irin yadda suke gudanar da ayyukansu. Kun ga misalin abin da nake gaya muku, ga furanni nan an riga an yi an sa musu launi, ga kuma ganyayyaki nan su ma an riga an sa musu launi, an kuma ɗora su a nan sun yi kyau, sun ƙawata wuri. Ga su nan launuka daban-daban. Wani launi kuka fi so? Shin kun taɓa ganin yadda ake yin faɗi ka mutu? Ina son in ji daga gare ku. Bye bye.